Ci hatsi irin na Abuja, an manta da tsari, ana neman a karya tsani. Wanda zan gaya muku, tun da duk a cikinsu wanda yake a cikinsu can da yawa, wasu ma shigarsu kenan, wasu kuma sun je amma sun manta yadda Kano take. Kuma musamman ma yanzu da aka yi wannan gargada, Kwankwasiya ta daɗa kafuwa, ta yi ƙarfi. Idan wani ɗan jari hujja yana zaton za a yi ƙwace, to bai gane siyasa ba. Idan kun gansu ga mai zuwa Abuja, in ka je Abuja ka gaya musu, kuma ka ce Rabiu Kwankwaso ne ya gaya ma. Wannan karan suna wasa da ita, wannan karan suna raina mu, suna yi mana abubuwa wanda yake na ɓatanci da cin mutunci. Ina so ku gaya musu cewar su yi hankali da Kano. Wannan kanan a bita a hankali. Mu dama tun asalinmu, asalin siyasa a Kano tun First Republic, ba layin 'yan jari hujja muke bi. Malam Aminu Kano bai gaya mana haka cewa yi mu tsaya akan talakawa. Kuma tun da ake yi da yawa hankalinsu yana kan jari hujja. An yi NEPU, ba abin da ba a yi ba a Kano, kun san tarihi. Lokacin PRP ba inda ba a yi ba. Ɗan Kano dama an koya masa naƙi, saboda haka ba abin da su yi ba, dole suka bar Kano. Har zuwa yanzu nan, in banda yayin da aka zo shekara 1999 yanayi ya zo muka tafi da su. Idan ka zo ka ce za ka yi taɓa ce a Kano, to da kuka ji ana mutuwar kasko, a nan ne za a yi mutuwar kasko a siyasar Najeriya. Idan ka tara gwamna 30, me yasa sai ka zo ka ɗau wani gwamnan Kano? Naka ne? Kuma mu yanzu shi ne fa kaɗai ya rage mana gidan gwamnati. Masu zuga gwamna ya tafi, ina ma da za su gaya man gaskiya ya bar mana gwamnan ya tafi gurin nasu, tunda gwamnan ai ba na mutum ɗaya ba ne, namu ne na gaba ɗaya.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne in ya isa ba. Sai ya je ta
Kuma da yawa mutane na ji suna a ci daɗi lafiya.
Gaskiya ne.
To shi kenan,